To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kira ga shugabannin Afirka da su yaƙi cin hanci da rashawa su kuma ƙarfafa dangantakarsu da ƙasarsa. Masu neman kafa demokuraɗiyya na yin kira ga ƙasashe su sa baki a tattaunawa da Sarkin Eswatini, ƙasa ta ƙarshe mai bin tsarin mulkiya a duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka ya ƙarfafa wa ƙasashen Afirka gwiwa su yi sauye-sauye don tunkarar ƙalubalen tsaron da ke ci gaba da kunno kai a sassan nahiyar. Mr. Blinken ya zayyana manufar gwamnatin Biden game da Afirka a yau a jawabin da ya a hedkwatar ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO a Abuja a kwana na biyu na ziyarar da ya kai Najeriya. Ya ce ƙaruwar tsatsauran ra'ayi da mulkin kama karya da cin hanci da rashawa babban haɗari ne ga makoman nahiyar. Sakataren harkokin wajen Amurkar ya kuma ce gwamnatoci na ƙara yin ruwa-ruwa, kuma a faɗin Afirka shugabanni na fakewa da koke-koken jama'a don samun mulki da kuma ƙin sauka daga mulkin.
Together.
Dole mu haɗa kai mu sha alwashin yaƙar abin da shugaba Obama ya kira kansar cin hanci da rashawa, wadda ke laƙuma biliyoyin daloli daga tattalin arziki tare da yin zagon ƙasa ga mutuncin jama'a da kuma sa su dawo daga rakiyar tsarin. Dole mu kare ƙasashe inda ke da 'yanci da ci gaba, waɗanda ke ba jama'ar su damar bayyana koke-kokensu da neman sauyi. Kuma dole ne mu ci gaba da kare haƙƙoƙin jama'a waɗanda su ne tushen ƙasashe masu 'yanci da gaskiya da kuma zaman lafiya.
To amma kuma a cewar Mr. Blinken ɗin, Amurka tana buƙatar samun ƙwaƙƙwaran dangantaka da Afirkar don tunkarar matsalolin da suka shahi ƙasashe.
And that, in a nutshell, is why I've come to Abuja.
A taƙaice kuma shine yasa na zo Abuja akan galibin ƙalubalen gaggawa da kuma damarmakin da muke fuskanta. Afirka za ta yi tasiri. Ba za mu iya cimma burinmu a ko'ina cikin duniya ba, imma dai akan kawo ƙarshen annobar corona ko samar da ƙwaƙƙwaran tattalin arzikin duniya da ya haɗa da kowa, ko yaƙi da sauyin yanayi, ko farfaɗo da demokradiyya da kare haƙƙin bil'adama ba tare da jagorancin cibiyoyin gwamnati da kuma jama'ar Afirka ba.
To a halin da ake ciki kuma, sakataren harkokin wajen Amurkar ya isa ƙasar Senegal a matakin ƙarshe na rangadin nasa a Afirka, inda zai gana da shugaba Macky Sall. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To farko mu duba wasu labaran duniyar. A wani matakin bazata, Firaministan Indiya Narendra Modi ya ce ya yanke shawarar soke dokokin yin sauyi ga harkar noma waɗanda suka sa dubun dubatan manoma yin zanga-zanga tsawon shekara ɗaya. A jawabin da yawa al'ummar ƙasar, Mr. Modi ya amince cewa ya kasa yin bayani game da alfanun dokokin uku. In ji ƙananan manoma, sauye-sauyen za su yi illa sosai ga amfanin gonakinsu. Hukumomin Ethiopia sun sako direbobi fiye da 70 masu yi wa shirin samar da abincin gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya aiki. An kama su ne a yankin Afar mai makwabtaka da Tigray, inda aka kwashe fiye da shekara ɗaya ana tashin hankali. An kuma sako wasu ma'aikatan majalisar su shidda waɗanda aka kama a wani lamarin na daban. Austria ta zama ƙasa ta farko a yammacin Turai da ta sake ɓullo da kullen corona, yayin da cutar ke kankama fiye da a lokutan baya. Wazirin ƙasar ya ce ran Litinin za a shiga kullen da farko tsawon kwana 10. Ya kuma sanar cewa daga watan Fabrairun baɗi doka ta ba da izinin a yi wa jama'a rigakafin koronar. Alƙalin hukuma sun nuna cewa sarar itatuwa a dajin Amazon na Brazil ta kai mizanin da bata taɓa kaiwa ba a cikin shekaru 15. Wani rahoto na hukumar binciken sararin samaniyar Brazil ɗin ya gano cewa a bana sarar itatuwan ta ƙaru da kashi 22 bisa ɗari. Brazil na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yi alkawarin kawo ƙarshen sari daji nan da 2030 a lokacin taron COP26 na kwanan nan kan sauyin yanayi. A daular Eswatini da ke kudancin Afirka an yi ta munanan zanga-zanga a baya-bayan nan don nuna adawa da Sarki Mswati, wanda shine wuƙa shine nama a ƙasar. A farkon watan nan Human Rights Watch da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi ikirarin cewa Sojoji sun yi amfani da harsasan gaske da kuma ƙarfin da ya wuce kima. Masu rajin kafa demokuraɗiyya na kira ga ƙasashe da su taka rawa a tattaunawa tare da sarkin. Ga Ibrahim Mishin Yawa da ƙarin bayani.
Eswatini mai tsarin mulki irin na masarauta na ƙarshe da ake da shi a Afirka ta fuskanci tashin hankali mafi muni da aka taɓa gani a ƙasar. Saƙon dai a bayyane yake, mutane na son a kawo ƙarshen mulkin mulkiya na Sarki Mswati na uku. Suna son su sami ikon zaɓar gwamnatinsu, amma ba waɗanda sarki yake naɗawa ba. Yawancinsu kuma makusantansu ne da kuma 'yan uwansa masu yi masa biyayya. Amma zanga-zangar ta game da turjiya. Masu fafutukar kafa demokuraɗiyya sun yi ikirarin cewa akalla mutum 40 jami'an tsaro suka kashe, amma gwamnati ta musanta hakan.
Babu wanda ya san ko 'yan sanda ne suka kashe duk wanda ya mutu, saboda an samu masu dukiya da suka yi ƙoƙarin kare dukiyoyinsu saboda yadda aka rinka samun satar kayan jama'a. Saboda haka su ma mutanen da ke ƙoƙarin kare dukiyoyinsu sun yi harbi, sannan babu shakka su ma 'yan sanda sun yi harbin. Saboda haka ba wai ina cewa 'yan sanda ba su kashe kowa ba, amma abin da nake cewa shine ba duka waɗanda suka mutu ba ne 'yan sanda suka kashe.
Mutane da dama ne suka jikkata sakamakon mummunar zanga-zangar da aka gudanar, lamarin da ya sake dagula harkar kiwon lafiyan ƙasar da dama can ke cikin matsala.
Small boys were shot.
An kashe yara maza ƙanana, dole ta sa sai da aka yanke wa wasu kafafu, wasu ma cikinsu ya buɗe. Tausayi ya kama ni da na ga yaro ɗan shekaru 15 da sojoji ko 'yan sanda ko kuma kowaye ne ya harbe shi. A matsayinmu na ma'aikatan jinya, mu ma mutane ne, muna ganin irin waɗannan abubuwa, muna ganin jini, kuma muna ganin yadda 'yan uwa suke kuka. Sai tausayi ya kama ka saboda ka san cewa za a iya dakatar da hakan, amma kuma babu wanda yake ƙoƙarin hana hakan. Wane ne ya bayar da umarnin a yi harbi domin a yi kisa? Kamata ya a ce ya ba da umarnin kada a yi harbi, me yasa za a yi kisa?
An harbi ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya shafa a bayansa.
Na ci karo da cincirindon mutane suna gudu a ranar da aka yi zanga-zangar. Abin da ya bani mamaki shine 'yan sanda suke guje mawa, lamarin da ya razana ni. Saboda kamata ya a ce 'yan sandan kariya za su basu. 'Yan sanda ɗauke da makamai sun fito daga motarsu. Ɗaya daga cikinsu ya auna ni, sannan ya buɗe min wuta.
Sarki Mswati, wanda a lokuta da dama an zarge shi da yin biris da kiraye-kirayen da a gudanar da sauye-sauye masu ma'ana, ya amince a gudanar da wata tattaunawa domin nemo bakin zaren warware zanga-zangar da ke ƙara ta'azzara a cikin ƙasar.
Ba zan yi mamaki ba idan har mutanen da suke faɗa mana cewa za su buƙaci a samar da wani tsari mai jam'iyyu da dama idan aka gudanar da tattaunawa suka kuma sake dawowa suka ce a'a, muna son tsarin da ake amfani da shi yanzu. Ba mu dai san yawan goyon bayan da irin waɗannan mutane suke da shi ba. Muna da shakkun cewa suke da rinjaye duk da cewa sun iya magana sosai.
Wasu mutanen dai na jefa ayar tambaya game da halaccin zanga-zangar wacce ta rikide zuwa tashin hankali da sacewa da kuma lalata dukiyoyin jama'a. Abubuwa dai ba su gama dawowa daidai ba a wannan ƙaramar masarautar. Mutane da dama kuma na cewa za a iya sake samun wata zanga-zangar nan da wani ɗan lokaci.
Ta fagen wasanni kuma, babu tabbas game da makomar ɗan wasan tsakiyar Ingila Jesse Lingard a kulob ɗin Manchester United bayan an tashi baran-baran daga tattaunawa kan sabon kwantaraginsa. A tsakiyar shekara mai zuwa kwantaraginsa zai ƙare a Manyu ɗin. Lingard ya nemi ci gaba da zama a Manchester United a wannan kakar wasannin duk da cewa wasu kulob shida na zawarcinsa. Gobe kuma idan Allah ya kai mu, Liverpool za ta kara da Arsenal a gasar Premier League. To amma kamun nan Manchester United za ta yi wasa da Watford. Man U ɗin ta sha kashi sau huɗu a wasannin League shidda da ta buga. To amma a lokutan baya su 12 tana doke Watford. Chelsea za ta kara da Leicester kuma. 'Yan wasan gaban Chelsea Romelu Lukaku da Timo Werner sun koma atisaye. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.